Kenan a game da nasarori da aka ci ba sa ƙilguwa. Waɗannan nasarori kaɗai da na janyo, in su kaɗai aka tsaya a gare su, wannan gwamnati ya kamata mu jinjina musu. Ku diba yanda aka tashi, mun samu ƙalubale iri-iri tun da aka yi juyin mulkin nan. An samu mu takunkumi sama da ƙasa, ana neman mu tarwatse. Addu'a da muka yi ta yi, Allah karɓi addu'al. Kuma Allah ya ƙara mu kuzari da juriya. Duk wannan ƙalubalen da muka gani, muka zo cikin ikon Allah har muka ga shekara guda, wanda ba wanda ya taɓa tsammani ƙasarmu za ta iya ganin wata guda ma ko wata 2 tana zamana da gindinta. Daga ko ina aka sa mu takunkumi, wanda hatsarin shugabanni, tsohon premier minister yake cewa a yanda ya san 'yan Nijar, ya san ba za su iya juriya ba. Sati 2 ya yi yawa ce za mu dawo daga rakiyar zancen ƙasa ne labu sannici. Ya ce za su dawo saboda su sun dogara da Turawa. Suna tsammani tun da yanzu babu Turawa, Turawa sun yanke mu tallafi, taimakon da ake ba da an rihe. Sai suka ce to wa'annan kawai ku tsaya mu dan saurara dan lokaci. Shi yasa sai suka tayi suka yi hijira wa'ansu ƙasashe, wa'ansu suka tayi Horanshi, wa'ansu suka tayi Cote d'Ivoire, wa'ansu suka tayi Abuja suka laɓe, suna jiri dai ƙasar ta tarwatse su dawo. To yanzu irin waɗannan sun kai abin so a ƙasa, kuke tsammani yanzu irin waɗannan mutanen a gobe kuma su zo hilin siyasa, za ka samu waɗanda suke kuma jahilai ne za su zaɓe su. Wallahi har yanzu akwai masu son su. To wani irin rashin sanin ciwon kai ne wanda yake kira a zo a tarwatsa ƙasar shi iya daga waje, kenan shi bata shahe shi ba, ya kwashe iyalin shi ya tafi da su Turai. Ku da kuke cikin ƙasa ku mutu, kuma hallo gobe su dawo wai fagagi na siyasa a zaɓe su, kuma wallahi sai an samu wanda za su je su dangwala musu, saboda akwai waɗanda ba su san ciwon kansu ba a cikinmu. To wannan al'amari muna cikin zaman ɗarɗar watanni, ba mu san abin da zai kasance ba. To da yake Allah iya tare da mu, kuma duk wanda ya tawakkali ga Allah, Allah zai isar mai komai. Muka tashi muka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malamai suka tashi suka yi ta wa'azi, suka shiga cikin masallatai aka yi ta alƙunutu. Bayan Allah da mata da tsofaffi da yara suka shiga cikin gida suna sallah suna Allah ka kawo mu agaji. Allah kuma ya kawo mu agaji. A lokacin da runduna ta kafarai suka taru suka ce za su je su tarwatsa mu da sai da yawo. Sai da yawo daman ai ƙungiya ce ta kafarai. Ƙungiyar Turai ce da ta Amurka. Kafarai ne suke tahe da ita, baƙaƙe ne aka sa gaba, amma ƙungiyar su ce. Aka sa mu gaba, ya za a kawo mu hari. Muka tashi muka ce sai dai a kawo mu hari, in duka za su tarwatsa Nijar muna nan. Allah cikin ikon shi suka rasa mahuta. Dubara ta ɓace musu, suka rasa yadda za su yi. Saboda duk wanda ya riƙe Allah to Allah ba zai kumyata shi ba. To mu ci gaba da riƙe Allah. Mu ci gaba da mai da al'amuranmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda wannan gwamnatin suke tawakali ga Allah, ku ci gaba da tawakali ga Allah. Kuma yanda 'yan ƙasa kuka yi haƙuri, ku ci gaba da jurewa. Kadda wani ya sa muku aka da kasa wannan gwamnatin. A nuna muku a hal yanzu ai ana kai hare-hare. Yo, waɗanda suka kawo abubuwan ai su ne suka koma kuma suke ce a kama harin. Su suka koma suna waɗansu ƙasashe suka ce a zo a kakkashe ku, kuma daga baya su dawo. Kuma ku zaɓe su, kuma waɗannan mutanen a ce suna son ƙasa. Aha. Ina hankalin mu yake? To Nijar tana gak da watsiya ne fa. Waɗannan bayan Allah suka zo suka ceci Nijar. Shine nace wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Muna gak da watsewa, Allah ya kawo waɗannan bayan Allah suka zo suka agaji ƙasar wannan. Allah kaɗai ya san abin da zai faru in aka ɗore bisa kan wannan tahiya wadda su Bazoum suka zo da ita. Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Paske Nijar ta kasance wani sansani na 'yan ta'adda, ta kasance sansani ne na rundunoni na sojawa na mulkin mallaka. Nijar ta koma kawai wata ƙasa ce wadda Kawai ƙasar Turawa ce, amma baƙaƙe suke cikinta. Abinda halin da muka samu kanmu ne fa, waɗanda ba su gane komai ba a cikin wannan tahiya. Sai Allah kawo innan bayan Allah suka ce kawai sun yi shahada. Shahada ce suka yi, ba ku sani ba. Wallahi Allah, shahada ce suka yi. Suka zo suka tsaye da wannan babban al'amari na tarwatsar da ƙasarmu. Suka kwaci wannan mulki da ikon Allah. Kuma mulkin da aka kwata ba a zuba da jini ko guda ba. Allah ya kawo wannan. Duka wannan hikima ce ta Allah. To kuma Allah iya tare da mu har yanzu idan muka yi tawakkali da shi, idan muka mai da al'amarinmu zuwa gare shi, idan gwamnatin suka tsaya kuma hallo a bisa kan hanyarsu da suka ɗauka ta tauhidi, ta jin tsoron Allah, to insha Allahu duk Turawan duniya da kafiran duniya su taru, billahi lazi ba abin da za su yi da mu. Ba abin da za su yi da mu. Wannan ita ce ka'ida. Duk wanda ya tawakkali da Allah, to Allah zai kasance mishi shine jagoran shi. To Allah ka kasance kai ne jagoran wannan ƙasa ta Nijar. Kuma shugabanninmu ku kasance kuma masu tawakkali da tsoron Allah. Allah sai kama mu. Talakawa, ku yi haƙuri, nasara tana tare da mu. Kuma wannan ƙasa ko insha Allahu sai ta yi cara a duka duniya, sai an ji Nijar. Amma kan mu yarda waɗansu su wawantar da hankalinmu daga cikin 'yan siyasa waɗanda za su zo su riƙa nuna kasal wannan gwamnati ta CNSP su mi suka yi. Suna nuna kasal CNSP su mi suka yi a can baya, bacin satar kuɗin ƙasa. To yanzu duka an ɗauki matakai na duka ɓarayin ƙasa, ana nan ana tatsowa, ana tatsowa, ana iya gwargwado. Ga gandari gandari waɗanda ga nan kuna gani ake ta yi. Gandari nawa suka mutu? Yana tunani gandari a nan Kwanne akwai gandari, iya cikin gandari gandari na farko farko da aka yi. To waɗannan gandarin duka mutuwa suka yi. To amma yanzu ga gandari nan ko ina a faɗin Nijar ana yi. Ku je ku diba Difa, abin da ake yi a Diffa yanzu. Yanzu gashi ana ba da taimako iri-iri ga talakawa. Yanzu ga man fetur an kawo tallafi, waɗanda wannan gwamnati shekara 13 suka yi, ko santi guda ba su rage ba, sai dai ƙara da suka yi. To a shekara guda huɗu suka yi waɗannan abin. Waɗanda a shekara 13 ba su yi yunƙuri ba na nuna za su ce ko su ɗauki wata niyya, sai dai ƙara muku haraji da suka yi. Kuna tuna da harajin da Hassoumi Massaoudou ya zo ce ko mai ƙosai ya ce dole he kin ba da, in biki ba da ba kin ƙare sai da ƙosai. Aƙida ta kafirci da aka yi ta yi a cikin Nijar. Wani fir'aunanci da aka yi ta ma mutane a cikin Nijar. To dare guda ɗaya tak Allah ce shikenan, ta ƙare daram, aka sa hannu a gare su. Zalunci ya ƙare. To don haka duk wanda ya ce kuma zai tsaye da adalci, to Allah iya tare da kai. Don haka wannan gwamnati, ku ci gaba da abin da kuke, kuma ku tsaye da adalci, sai Allah kuma ya kare ku. Saboda duk inda akwai zalunci, zalunci shi bai ɗorewa. Zalunci da kanshi zai rusa kanshi. To wannan shine kenan, nasarar da aka ci ba ta ƙilguwa. Waɗanda suke nema Allah ya kawo wani bala'i ya hwaɗa a ƙasa, a kansu zai hwaɗa. Wallahi a kansu zai hwaɗa. Saboda su wayannan gwamnatin sun sa Allah gaban su ko, to Allah kuma zai kare su. Kuma bayan Allah suna nan suna taya su addu'a. Don haka mu ci gaba da taya su addu'a, kuma nasarori da muka samu ba sa ƙilguwa. Kamar duk yanda na janyo muku waɗannan nasarori da muka ci. Na ce muku tun daga independence har zuwa ga le 26 juillet, wallahi akwai nasarorin da ba mu ci su ba tun daga independence, sai da aka zo 26 juillet muka fara samun independence wadda ake ce ma independence ta ainihi, ba ta jabu ba, ta takarda. Kenan yanzu ne muke cikin processus na decolonisation. To ana cikin wannan processus kin ankur, amma waɗansu suna so su hamzarta da garaje, su nuna cewa a ai gashi hal yanzu ana mumu kaza, hal yanzu ana mumu kaza, waye waye, kuma ba a yi ba kaza, ba a yi ba kaza, ai da ya kamata a ce an maido kaza kaza ne. Wai a kan an rage kuɗin man ma waɗansu gani suke a bai yi ba. To Mu in san samu ne, kamar yadda Tanja ce ana so a kawo shi a lokacin kai dala 60, dala 50, wannan lokaci zai zo insha Allahu. Wallahi wannan gwamnati, ni na imani in dai aka yi tahiya aka tahi gaba ko sai sun maido wannan essence kin yanda Tanja ya so ko kasa ma da hakan insha Allahu. Kawai abin da za mu yi, mu taya su addu'a. Niyyar su da suka ce ta alheri ce, kuma gashi duka alamu suna nuna mu duk abin da suke yi wannan ci gaban ƙasa ne suke so. Babu wani abu na san rai da suke, suna iya gwargwadon su. To dan adam baka iya mishi, baka iya ma dan adam. To me muke so yanzu? Wannan avancée kin da muka samu muke so mu koma baya saboda waɗansu 'yan siyasa da suke can alaɓe suna nuna kaza, suna nuna kaza kaza kaza, ba ai ba kaza, ba ai ba kaza. A dare guda duka ake kuke so a muku komai. Yanzu fondation ne ake yi, ba ai ba ginin. To ba a kare fondation kin muke so ku tone fondation kin. Adami malam papa, ku kullun sai dai ku riƙa cewa kaza kaza kaza, ai ga matsaloli iri iri, a can ma an kai hari, a nan ma an kai hari, waye waye kaza kaza. Ai turawa ne suke ta yin irin waɗannan abubuwan pour essayer de manipuler certains esprits faibles. To ni esprit kina c'est un esprit qui est mûr. Kuma mu abin da muke hangowa waɗansu ba za su iya hango shi ba, sakamakon yawo a duniya, sakamakon sanin siyasar ta duniya yadda take tahiya, sakamakon sanin makirci na turawa. To wannan ai hare-haren da ake kaiwa, ai turawan duka sun yi ta mu guerre économique ce da sauransu, don su gurfanar da mu, su sa 'yan ƙasa su kai sun tagayyara, sun tashi sun huto, sun yi zanga-zanga, sun yi wane ne, sun yi wane ne, a bisa kan wanda yake kawai ƙarya ce, ƙarerraki ne za a yi ta yi, ko kuma a yi ta fabricating abubuwa don kawai a yi psychosing mutane. Shi yasa wa'an sai ta ƙara an kashe kaza, an yi kaza. Eh, wannan ba za a rasa ba, amma ba a yanzu ba za a iya maganin abin da wannan abin da aka kawo shi wajen shekara 13 aka tafka mu wannan abin a shekara ɗaya. Bai yiwuwa mu ce ba za mu ga wa'in quelques attaques ba ana yi. Daman za su yi intensifier kin shi ne. Mu ma yanzu muna nan muna ta ƙara makamai, muna ta ƙara recruter kin sojawa. Yanzu ba kun ga 10 000 soldats za a ɗauka ba? Kuma insha Allahu zuwa gaba muna so a ƙara waɗansu 10 000 kin baɗi, 30 000, 40 000, ya kai a Niger muna da 200 000 soldats ma, parce que il faut qu'on vraiment militarise notre pays. Parce que har yanzu mutanen nan ba barin mu ba za su yi, mun san ba za su bar mu ba, mu kuma mun san matakan da za mu ɗauka. Mun san matakan da za mu ɗauka. Et on va renforcer notre armée. On va s'équiper. Muna ta yi, kuma kuna gani yawace yawacen da suke yi. Ku diba ku ga yawace yawacen da waɗannan suke, Lamine Zeine kullum suna wancan ƙasa, suna nan ƙasa. Duk menene? Fafutukar tsare ƙasar mu ne suke yi. Fafutukar kimanta ƙasar mu ne suke. Ƙasar mu da aka ce ita ce matalauciya a duniya, sai aka ga saboda ita ake rikici. Akwai arziki a ciki kenan. 'Yan Nijar yanzu wanda suke ƙauye ma sun san meye géopolitique, sun fara ganewa. Kuma waɗanda suke busi bala kwalkin a cikin wannan gwagwarmaya, za ka gani sun yi kishin ƙasar kamar mi, saboda su ƙwallo su ba a wanke musu ba ita alakwal. Eh, su ƙwallo su kawai neutre ce, abin da suka gani a zahiri za su bi shi. To amma 'yan boko aƙida fa za su riƙa irin pensée kin maître kinsu. Eh, les nègres de maison, les cireurs de bottes, wa'annan su suna nan: ah non, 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 c'est pas comme ça. Ouais, nous vraiment on ne vit pas la démocratie maintenant, il n'y a pas la liberté d'expression. Et même la liberté d'expression a des limites. Kun yi sa'a kuma wannan gwamnati tun da ta hau, mutane nawa suke critiquer su, mutane nawa suke aibata su? Kun ga sun kama wani? In ba waɗanda za su nemi a zo a raba kan al'umma ba, ko su yi nema su yi zagon ƙasa na abubuwa waɗanda dai zai tarwatsa al'umma, to waɗannan su sun kasance danger public, dole ne a sa su hors d'état de nuire. Wannan wajibi ne. Akwai ko ina akwai no go area. Amma wanda suke shargole su je su yi ta yi, su ce ba su yarda ba ma ba su yi ba, waye su yi ta yi, ai suna ganin su, ai ana jin su a réseaux sociaux, waye kama su? Amma duk wanda zai nemi ya hargitsa al'umma, wanda zai nemi ya karabin kai na al'umma, wanda zai riƙa iya jeter kin propos na ethnocentrism da sauransu, waɗannan ba za a yarda ba da shi. Wani regionalism ba za mu yarda ba da shi. To wannan shine. To kenan c'est un bilan vraiment qui est positif. Duka in muka diba muka gani, wanda zai ce wannan bilan kin n'est pas positif, to wannan kawai daman.
mutum ne mai son rai, kuma ko wancan ɓangaren ne wanda aka hambare, ko waɗanda suke ba su san manufa ba a rayuwa. To wannan shine. To kawai yanzu abin da muke so ga 'yan ƙasa, ku ci gaba da haɗin kai, ku ci gaba da taimaka ma wannan gwamnati, ku ci gaba da taya su addu'a. Insha Allahu, cikon shekara na baɗi sai kun ga sauye-sauye fiye da wanda kuka gani a wannan cikon shekara na ɗaya. Cikon shekara na baɗi za ku ga ƙarshe, insha Allahu, sai mun yi atteindre kin autosuffisance alimentaire avec les Gandari Gandari, ga sunan suna ta yi. Projet kin barrage de Kandadji shi ma bientôt muna so a tada shi, a ƙare shi. Yanzu leur monnaie muna so a yi gaugawa wannan monnaie kin a je a yi ta, saboda wannan monnaie kin za ta sa wannan activité kin na terrorisme shi ma ya yi ralentir ko kuma a yi éradiquer kin shi, parce que su suke ba su kuɗi, c'est les Français. Ana biyan su da franc CFA ne. Yau in babu franc CFA kin nan, ina za su samu wani abin ne, revenu? C'est fini. Daga mun yi taper kin monnaie kin mu, wallahi za ku ga wannan terrorisme ya rage. To tunda ana maganganun kuɗin, to kal a tsaya a yi retardé, a yi ƙoƙari waɗannan les trois pays là na AES su je su buga monnaie kinsu da wuri. A lokacin za su samu une économie forte. A lokacin nan kuma hallo za su samu su yi éradiquer kin wannan terrorisme kin, parce que waɗanda za su riƙa financer kinsu, ils auront du mal à les financer. Duk inda aka ga wani kuɗi ya fito wanda ba na nan ba, daga ina ka same shi, daga nan za a yi traquer kinsu da kyau. To Allah ya taimake mu. Kenan muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare waɗannan ƙasashe na AES dukansu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya raka waɗannan jagorori na waɗannan ƙasashe, kuma mu haɗa kanmu baki gaba ɗaya, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, mu ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mu agaji. Waɗannan ƙasashe za su kasance ƙasashe ne waɗanda za a yi koyi da su, kuma da yawa daga cikin waɗanda suke bin Turawa, in suka ga mun ci gaba, za su fara dawowa. Ita CEDEAO daman ta ƙare, ta tarwatse, kamar yadda na muku bayani tun can baya. Babu CEDEAO, ta mutu. To Allah ya ƙara raka taki gona. Su irin waɗannan su CEDEAO ba ce, Allah ya ji kanta, Allah ya tula musu ƙasa. To wannan shine. To kenan mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa ƙasar mu addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, arzikin da ya ba mu Allah ya sa mu duka 'yan Nijar. Wannan gwagwarmaya da muke don Nijar ta samu cikakken 'yancin kai, wanda arzikin da Allah ba mu na ƙasa bai ba ba ƙasashe da dama a duniya. Wanda Nijar yau in muna da shugabanni na gari masu hangen nesa, masu tausayi, waɗanda suka sa a kansu amana ce aka ba su, wallahi ba wani ɗan Nijar da zai je wata ƙasa a walakanta shi. Saboda in ka bar ɗan ƙasar ka ya je ƙasar ka da arziki aka walakanta shi, gobe Allah sai ya tambaye ka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, inda wata taguwa za ta yi tuntuɓe, ya ce, a titin Madina, ya ce ina tsoro gobe kiyama sai Allah ya tambaye ni. Taguwa, dabba, to barantana ɗan adam. Mutane ga sun suna mutuwa da yunwa, mutane suna hijira suna bar ƙasarsu, ƙasarsu da arziki. To yau in aka samu aka daidaita, kuma wannan gwamnati da ta zo da burbushi na addini da tsoron Allah, wallahi duk 'yan ƙasar Nijar inda suke wata ƙasa za a ce ku dawo gida. Za a buɗe ayyuka iri-iri wanda kowa sai ya samu aiki. Arzikinmu sai ya amfane mu. Ba wani ɗan Nijar da ya kamata ya hijira. Su waɗannan ƙasashe na Laraba, su wani Dubai, su wani Qatar, mi suka yi Nijar? Qatar mi gare ta? Kawai gas ne kawai da petrol. Mi gare ta? Ba su da uranium, ba su da zinariya, amma saboda suna ɗan kwatanta adalci ga 'yan ƙasashensu, shi yasa Laraba ba su hutuwa su riƙa bara. In muka dawo gida, muka sake comportement kinmu da mentalité kinmu, kowa ya sa ɗan Nijar mai kima ne, ya kasance komin mu zai sake. Ba inda za a ga ɗan Nijar dakon dakon da kwamtsa da komi a rena ka. Daga an ganka an ga wani mai kima. To wannan shine rêve kina na Nijar, shine vision kina. Allah sa Nijar ta kasance haka wataran. Waɗannan bayin Allah su muke hange, muke tausayin su. Kuma muna roƙon Allah kullum ya kawo mu shugabanni na gari. Waɗannan da Allah ya kawo, muna fatan Allah ya sa su ne na garin, kuma Allah ya raka su a cikin niyyarsu da suka yi. Cani ya ce ba komai a zuciyarmu sai alheri. Allah ya taya su, Allah kuma kal ya kumyata su, Allah ba su iko na sabke yaunin da Allah ya ɗora musu. Kuma 'yan ƙasa mu ci gaba da haɗa kanmu, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kare ƙasarmu, ya kare ƙasashen waɗannan na AES. Kenan wannan bilan, c'est un bilan vraiment qui est positif pour moi. Wani can daban, kamar yadda na ce, akwai 'yan siyasa, Akwai 'yan waɗanda su daman duk yanda aka yi ba za ka musu daidai ba, haka ɗan adam yake. Ba yanda za a yi ka yi satisfaction kowa, saboda ɗan adam mai rauni ne, kamar yanda Allah ya ce wa khuliqal insana dha'ifa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Kadda wani ya wawantar da ku, kadda ku saki 'yan Nijar wani ya zo ce muku a waye waye kaza kaza, ai jiya ma an kai hari can, ai wannan harin insha Allah za a wayi gari sai an yi eradication shi bi iznillahi ta'ala. Makamai suna nan ana ta kawo su, sojoji suna nan ana ta recruiter, kuma duka hanyoyin da za a bi a yi takalan su insha Allah Allah zai ba mu nasara. Allah sa mu dace. To anan zan dakata a bisa kan wannan vraiment bilan da na yi na CNSP. Allah ya taya su riƙo, Allah ya sa baɗi ta bana. Abubuwan da a bana ba a samu aka yi maganin su ba, a baɗi insha Allahu Allah ya sa komi ya tafi daidai, sai dai zance kawai na ci gaba da ake yi. To Allah ya sa mu dace. Rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا واستغفر الله ولي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.